Zaman majalisar tarayya a ƙasar Nijar ya kasance dalilai na hawan sabuwar gwamnati domin ganin yadda za a magance matsalolin da ke faruwa da kuma ƙudure-ƙuduren da 'yan majalisar da aka zaɓa suke da su domin aiwatar da ayyukansu a dukkanin mazaɓunsu da kuma yankunan da suke wakilta. Za su tsunguma cikin ayyukansu a cikin wannan sabuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Waɗanda suka maganta a zauren majalisa sun hada da Alhaji Honorable Sani Atiya da kuma Honorable Alhaji Muntari Buwatai. Dukansu wakilai ne daga jihar Maradi a jamhuriyar Nijar.
Kun san wannan sabuwa asambile ce wadda za ta shekara 5 in Allah yarda. Kenan akwai mukamai daban-daban ciki na komisan-komisan da na duka mataimakansu da wasu don mukamai dai iri-iri wanda suke nan cikin asambile. To su ne ake nan ana ba kowa tsakanin 'yan adawa da masu iko, duka ana rabawa, kowa ya samu bakin yadda za a yi ma ƙasa aiki in Allah da.
To mutane na ta jiran su ga sakamakon ayyuka da za a fara musamman a majalisa, na ganin cewa yadda kuke kulawa da ƙasar gaba ɗaya domin a zauna zauren majalisa a tattauna da abin da ya kamata. To kana ganin cewa akwai wani abu da kuka fiddo ne za ku cin mashi koko a menene?
To ka san mutane sauri gare su, yau kwanaki kaɗan ne aka fara, ina zaton yau kwana 2 ko 3 ko. Kenan shirye-shiryen aikin ne ake yi yanzu. Ai kaga an shiga a yi wani taro shawara ta magabata na asambile gaba ɗaya, za su hitowa kuma da ayyukan da za a yi, ce rana kaza za a abu kaza, rana kaza za a abu kaza, har tsawon wata 3 ga za su yi kalandire na abubuwan da za a yi. In kuma wani abu ya zo bai hana a sake. Kenan mutane su san da ana cikin shiri na aiki.
Kamar menene shawararka ga al'umma, musamman waɗanda suka sa ido domin ganin haka?
To al'umma abin da muke ba su shawara, su tashi su yi ta yi ma ƙasa addu'a, Allah ya kawo zaman lahiya. Kuma mu da ke 'yan majalisa muna zaman su ne nan, gwamnati in ya kawo abu na alheri mu sa mai hannu, wanda muka ga yana da ɗan kuskure a gyara, wanda muka ga ba yiwuwa ma mu ce a bari.
Matasan nan kusan su suka turo mu, tunda duk wanda ga aksari dan majalisa fara matasa ce, tunda matasa sun rinjayi mutanen al'umma da ke cikin gari ko daga matasa sai mata.
Ko abu na ƙarshe da za ka faɗi ma al'umma wanda shi zai kwantar masu da hankalin cewa lallai kuna tsayin daka bisa ga ayyukan da kuke so a yi musu?
Wannan insha Allah ba matsala, tunda amana ce muka ɗauko ta jama'a, kuma sun san abin da ya sa suka azama amana nan, dan insha Allah sun san muna cika. Illa addu'a da za mu yi, wannan amana da suka bamu, Allah sa yanwani jama'a gari, yanwani jama'a ƙasa gaba ɗaya, shine babban guru ne. Ina godiya gare ku.
An aiwatar da zaman majalisar a kwanaki 3 domin ganin yadda za a magance dukkanin matsalolin da ake fama da su a ƙasar Nijar. Sai dai wayansu 'yan majalisar sabbin zuwa ne a wannan majalisa. Wasu 'yan majalisu mata su ma sun tofa albarkacin bakinsu domin ganin yadda suka tsinkayi wannan majalisa, kuma wannan shine zama na farko wanda suke da kudure-kuduren aiwatar da ayyuka.
E to, wanga zama wanda muka yi yau, wanda muka yi zama yau shine na ɗai mu yi compte rendu, mu yi ba da sakamakon aikin da muka yi na jiya tukwana, kuma yau mu faɗi aikin da za mu yi. Shine déjà mun yi aikin, mun hito, yanzu mu ɗan huta kaɗan, a sha iska kaɗan, mu koma. Aikin da muka yi yau shine na a jaddada biruruka na commission daban-daban da aka sa, a waɗi kowane jagoran shi, kuma a faɗi mamban kowace commission.
Daga birnin Niamey, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, jamhuriyar Nijar.